Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Ni ce taku Suhailat. Da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Ni ne dai naku har yau har kullum, wato naku ɗan mama. Ga masu buƙatar YouTube channel a daidai wannan lokaci, ku sani cewa a yanzu a wannan lokaci mun shirya kuma mun fara buɗe sababbin YouTube channel. Ga mai buƙata zai iya ɗaukar wannan namba waya tamu domin ya kira mu kai tsaye, ko ya turo mana text message, ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan kuma ga wanda yake harkar waƙoƙi na ma, ku sani cewa akwai channel wanda aka ware na musamman domin sababbin mawaƙa da kuma sababbin 'yan fina-finai, bugu da ƙari da sababbin masu comedy, bugu da ƙari har ma waɗanda suke sha'awar harkar labarai. Mutum zai iya kiran mu domin mu buɗe mai sabon YouTube channel, kuma bugu da ƙari mutum zai iya kiran mu domin ya siyi wanda aka tara subscribers ko ma wanda aka riga aka buɗe shi aka fara biya. To, a yanzu abu ne ya zaunar da mu, akwai maganganu da yawa waɗanda suka ajiye mu, musamman ma dangane da wannan babban jarumi kuma mawaƙi, wato Lilin Baba, bugu da ƙari tare da wannan babbar jaruma wacce kuka fi sani da Ummi Rahab, haɗa kuma da waɗannan manya-manyan malamai da kuke gani a jiyar har guda biyar, bugu da ƙari da wannan babban jarumi kuma babban mawaƙi, wato Adam A. Zango, haka zalika haɗe da wannan babban mawaƙi, shahararren mawaƙin soyayya, wato Nura M Inuwa, bugu da ƙari da kuma wannan babbar jaruma, wato Tima A. Zango. Ga kuma manya-manyan malamai wayanda su da kansu sun tattofa albarkacin bakinsu a tattare da hakan. A yanzu za mu faffaɗa muku dukkanin abin da yake faruwa, musamman ma dangane da abubuwan da suke yawo dangane da Ummi Rahab haɗe da Lilin Baba. Malama Suhailat, me za ki iya cewa akan hakan?
A yanzu za mu yi magana dangane da Ummi Rahab da Lilin Baba. Musamman ma da mutane suke cewa wai aurensu ya mutu. Kuma babu wanda yake da tabbas akan hakan.
Eh, wannan gaskiya ne. Akwai maganganu da suke ta yawo dangane da hakan, musamman ma da aka ɗauki maganganun shi Lilin Baba, inda ake ta cewa daman ya za a yi ya zo ya auri 'yar fim, daman auren 'yar fim da ɗan fim bai cika ɗorewa ba. Haka ne ya sa wasu da yawa suke ta maganganu, musamman ma da aka ga cewa ita Ummi Rahab ta wallafa wannan foto nata a kafafen sada zumunta, musamman ma Instagram. A nan kuma mutane suke ta ɗaukar maganganun, suke ta yawo kan cewa auren Ummi Rahab ya mutu. Sai dai wasu da yawa ba su da tabbas kuma ba su da abin da za su ce, musamman ma mu ce ba su da wata hujja da suke da ita ko mu ce makama, amma kuma suna ta yawo dangane da cewa auren Lilin Baba da Ummi Rahab ya rabu. Sai dai wasu da yawan suna da hujja akan haka.